Amma assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda ne muku bidiyo akan cewa zan kawo muku yadda za ku buɗe Pi Network wallet. So wannan test wallet gashi, idan ka duba gani, na buɗe ta successfully, gashi kuma ina da 100 Pi Network a cikinta testing. So dan ganin yadda za ka yi ba, ka bi ni tun daga farkon bidiyo na har ƙarshen bidiyo nan, ka ga ya aka yi na buɗe wannan wallet. Sannan ka bi doka a lokacin da ka za ka tashi buɗe wallet. Yana da kyau a ce ka san wasu abubuwa kamar haka. Za ka bi doka yadda ake requirement, yadda ake buɗe wallet. Akwai wasu ainihin details da za a baka 12, to wannan sun haura 12. Tabbas ka kwafe su ka aje su a inda ba za ka iya manta da su ba. In kuma ka iya cramming, kai cramming ɗinsu. So sannan kuma kafin mai ga cikin wannan bidiyon ba, roƙonka nake, idan yau ka fara zuwa wannan channel ɗin ta, kai mana subscribing da Allah, kai mana share ɗin wannan bidiyon saboda kowa amfana. Like naku yana ƙara mana ƙarin gwiwa wajen kawo muku bidiyon da za ku amfana. Amma da aka kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ba, zan yi maka warning. Duk wanda ya je Play Store ya ga wata ainihin a wallet ya yi downloading, kada ya tunanin cewa ya yi downloading ɗin Pi Network wallet. Wato wannan wallet ba ta da application. Duk wanda ya ce maka tana da application, kawai ya nemo scam ne. Ga misali na kawo muku Pi wallet address, wannan scam ne. Sannan idan kuka lura, akwai comment da mutanen da suka dinga a kanta. Za ka ga wannan abin da ya bari maka watermark. Za ka gashi abin da yake faɗa a kanta ba wani abu ne na "I can see double waye waye", gashi yana faɗa. Sannan wannan ma yake cewa "This is a scam". Nan ma da other one haka yake faɗa, "This is scam apps". In ka zuwa gasan da yawa mutane suna tabbatar da cewar wannan abin scam ne. To kada wani ku ya je ya ce zai downloading a Play Store. In yayi haka ya aikata ba daidai ba, zai iya samun matsala a wayansa. To ka bi procedure, ma'ana ka bi dokokin da zan yi in buɗe wannan wallet address, ka ga yadda ake ana buɗe ta, sannan ka ga ya za ka kai testing ka samu 100 trust 100 Pi Network. Zan shiga bidiyo kamar haka, ka bi ni kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kamar yadda muka kawo muku bidiyoyi musamman masu yawa a ɓangaren Pi Network, da yawan mutane suna yin Pi Network ba san tap to earn ba, ma san kuma ya za su yi su dinga samun Pi Network ya dinga tafiya time ɗin suna rolling ba. A duk lokacin da kake so ka fara Pi Network, yana da kyau a ce ka san wasu abubuwa kamar haka. Ka san dole duk a 24 hours in kai saita cewar zaka zo ka dinga tap to earn. So insha Allah yau zan muku bidiyo akan menene create a wallet. Da akwai bayanai da ya kamata nuna muku sosai masu ɗimbin yawa akan harkar cryptocurrency, musamman akan Pi Network. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ba, roƙonka nake, idan baka yi mana subscribing ba, ka yi mun subscribing, sannan kuma ka yi mana like, yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. A daidai gurin da aka ce maka create a wallet, za ka taɓa shi kamar haka. A nan gurin, kamar da ka san kowanne network, kowanne coins yana da wani wallet nashi, to kai ma yana da kyau a ce shi ma na kai clicking da na gaya maka create a wallet. Idan ka taba shi kamar haka, kai create a wallet, to akwai gurin da aka ce ma sign in to Pi Browser, sai ka taba shi kamar haka. In ka taba shi kamar haka, zai rolling. In yi maka rolling, zai zo kamar haka ba, zai kawo maka daidai inda zaka je kai creating a wallet. Ma'ana dole kafin ka san harkar yadda zaka yi, to akwai yadda zaka yi kai creating wallet. Sannan kuma da akwai wani abun da ba ku sani ba a ciki, duk a cikin bidiyon nan insha Allah zan nuna muku. Idan ka zo nan gurin ba, za ga akwai wasu abubuwa da yawa. Bari mu nuna maka da daidai nan gurin ba. Muna da chat Pi, ma'ana da zaka dinga magana da mutane. Akwai kuma wallet Pi, ma'ana wallet ɗin da zaka dinga ainihin amfani da ita a wajen ainihin a withdraw, ka saka withdraw ɗinka, ma'ana ka saka kuɗinka a ciki. Duk wani abin da yake da amfani, dole za ka san yadda za ka kasa shi. Sannan da akwai developer Pi, sannan akwai mining Pi. So duk wayannan haɗa suna da matuƙar amfani. Yau insha Allah zan maka bidiyo akan su, ka ga abin yake kasancewa. Idan ka taɓa daidai inda aka ce maka wallet Pi ɗin nan ba, ka taɓa ta kamar haka ba, za ta yi loading. Za ta gaya maka cewar ga irin yadda za su yi su ma, kamar yadda ake creating ɗin wallet, kamar yadda za ka saka alfa, ma'ana kamar ce maka word da za ka sa na Trust Wallet, na BNB, da dai irin shauran su irin wallet wallet za ka je ka buɗe, za ka ji an baka wasu kalmomi. So shine ake maka misali a nan gurin, ga da za ka kai shi. Idan kai scrolling ƙasa, gashi in kana da you can reset your wallet, ga za ka iya ka resetting ɗinta. In kuma kana so ka yi ta, za ka yi you can unlock wallet. So za mu zo mu muku bidiyo akan shi, ya za ka yi ka buɗe wallet. Yanzu akwai abu da nake so in gwada maka a nan gurin.
Za mu koma baya, zan nuna maka daidai inda aka rubuta blockchain. So tari mutane sun yi min comment cewa su sun ga rubuta wani abu wanda ba sani a nan baya ba. So insha Allah yau zan nuna musu wannan inda aka rubuta blockchain ɗin nan ba, Pi ɗin nan. So kamar yadda kasancewar na clicking ta haka, kamar yadda kasancewar a Bitcoin ana yin change, ma'ana za ga yadda harkar mutane suke ta transaction, wannan ya siya a hannun wannan, wannan ya turo wannan. So muna da hash history, kowa duk inda ka yi abin da kai a nan gurin za a iya gani. To wato wannan da kake gani network ne wanda aka yi shi ba irin kowane network ba, ko kuma ce maka an yi wannan abun yadda ka san shi ma kamar a Bitcoin da ya fito ya zauna daga zaman kansa, to shi ma Pi haka yake zaman kansa. Wato Pi Network sai dai ya janyo wasu coin din su zo su makalu da shi, ba dai shi a ja shi a kai shi wani guri ba, kamar yadda Binance take da mai application ta zauna da zaman kanta, tana da kuma coin da mai zaman kanta nata. To shi ma haka Pi yake, kamar haka dai shi ma yake. To wannan abu da kuka an zo mana anan ba wani abu ne ba, an mana mai change inda zamu zo mu dinga transaction. Ma'ana idan mun yi transaction a nan za a dinga ganin blockchain namu da muka yi, gashi nan mun yi kaza, mun yi kaza, duk mun yi kaza a nan gurin. To a nan ne za ka zo ka zaɓi abin da ya kamace ka yi, amma yanzu bai kamata kai komai a nan gurin ba. Na dai gaya ma ga amfaninsa a nan gurin nan, shi kamar blockchain inda za mu zo mu dinga exchanging duk business ɗin da za mu yi a nan. Za ka gani wane ya saya daga hannun wane, ya turo wannan, ya turo, ka ga da ake ta transaction. Shi yasa a duk lokacin da aka samu problem wanda mutum ya tura maka coins, sai ya ce bai tura maka ba, ya ce a'a na tura maka, to ya ce to ta wannan hanya ce kaɗai za mu iya zuwa mu gane cewar wane ya ne ya tura maka coin ɗin da akwai. Za mu ɗauki wallet address naka mu sata a nan gurin, muka sata sai mu gane waye waye waye, mu gane last transaction da middle transaction da end transaction da kai a nan gurin. Ta nan za mu iya tracing cewar wannan nan ya tabbata ya tura maka wannan coin ɗin, ya kuma shiga wallet ɗinka. Wato gurin yana da matuƙar amfani. A nan za ka iya gane waye ya tura maka, waye bai tura maka ba. Na siyi coin a hannunka, ma'ana na siyi Pi, one Pi a gurin ka, kace ka tura mun, sai nace ban tura maka ba. To a nan wajen blockchain ɗin nan, ta nan zan zo in ɗauki wallet address naka. A nan zan iya gane cewa ka tura mun ko baka tura mun ba. So za mu koma can inda nace muku za mu yi creating ɗin wallet address. Wato in daidai gun aka rubuta create wallet address a nan ba, idan ka taba ta kamar haka, za ta buɗe maka kamar haka, kamar yadda ka sani. Za ta zo kamar haka, sai ta nuna maka inda aka ce sign into your Pi browser, sai ka taba. Idan baka install din Pi browser ba, zai sign into Pi browser naka zai zo. In ya zo zaka zai clicking, zai zo direct kamar haka. To idan ya fita ga ya riga ya clicking, zai zo direct haka. Akwai abubuwan da ya nuna maka na farkon nan, zai gaya maka da yadda za ka kai sign in. A nan gurin farko ya ce ma chat Pi, ma'ana za ka yi chatting da masu Pi. Akwai wallet Pi, ma'ana wallet Pi naka. So akwai kuma inda aka rubuta ka mining Pi, sannan akwai developer Pi. So a daidai gun nan za mu shiga nan, muna so mu creating wallet ne. Duk da har yanzu da akwai sauran gyare-gyare da ake yi akan harkar Pi da ba a riga da an yi an creating din wallet successfully, za mu iya kwashe Pi din mu daga mining zuwa me, zuwa cikin abun nan, zuwa cikin yadda za mu creating mu fara sai da Pi ɗin ba. So duk da haka ne za mu ci gaba da nuna maka yadda za ka yi creating din wallet address naka na Pi Network. A daidai ƙasan nan ba zan maka watermark, zan je maka layi ba. A daidai gurin ba nan za ka taɓa kai resetting ɗin mai wallet na Pi naka, saboda ba ka iya kada cewa nan abubuwan ba sai ka kwafe su. In ka taɓa gurin kai resetting, ma'ana za ka ce kana so ka yi resetting, to za a baka damar za ka yi copy ɗin wayannan data links, za ka ajiye su, sannan sai ka je kai continue, kai confirm, sai ka ga da za a baka 100 Pi Network. Kawai ka bi ni a cikin wannan bidiyon ka ga ta zan yi na buɗe Pi Network wallet address. Za kuma ka iya samun yadda za ka kai receive, ma'ana kuma yadda za ka kai send, za ka duk inda za ka kai wannan abun. So ka ga taba maka a daidai nan gurin ba, ko sai ka je ka taba shi. Bayan ka taba shi, kana clicking din shi, abin da zai nuna maka a gurin kawai kana clicking zai kai ka inda za ka yi continue, ma'ana inda zai kai ka inda za ka yi continue ka me kai apply, ma'ana ka samu damar da za ka yi ka ga ka riga ka buɗe wallet address na kamar da ake buɗe wallet address. Kaga nan taba shi a nan gurin, kaga inda ya kawo ni har yana min warning cewar kan in clicking in button back, ma'ana na taba shi yanzu haka na dawo. To kada ya ce mun in dawo baya, in na dawo baya akwai damuwa. To kaga na ce continue, ma'ana na je nan gurin confirm ba, to zai bani allowing inda zan copy mai data list na a nan gurin. To kaga yanzu ya bani a damar da zan copy su a daidai gurin. Bari in maka wata ma za ka gani. So a nan gurin za ka gan su ina waɗanda kake gani su ne package ɗin. Sai ka taɓa copy, ma'ana ka je inda nan gurin aka rubuta copy, sai kai copy ɗin su.
Saboda ko kai snapping ko kai duk abin da kake ganin zaka iya dai a gurin, sai kai copy. To ka gani ne maka watermark a nan gurin, sai kai copy din su. Idan kai copy din su a nan gurin, sai ka samu WhatsApp ko wani guri inda kake tunanin babu problem zaka iya ka aje su. Bari na je WhatsApp na yi paste ɗinsu a gurin na aje su. So nake da copy yawa, bari ga WhatsApp nan gurin don. So bayan na riga na zo na yi copy, ma'ana na samu inda zan yi paste ɗinsu, sai in je in yi continue, ma'ana in yi continue to me into Pi Network wallet address na. Zagaya za ta fito ta buɗe successfully, ma'ana ina da 100 in text, an bani 100 na testing a ciki, ma'ana za a gani ina da 100 Pi Network a ciki. Bari kuma gani na yi paste ɗinsu, ka gansu, wa'annan su ne dot links, ka gansu. So bari in je in taɓa inda aka ce ma use info confirm ɗin nan. So ko bari na janyo a ƙasa, zan janyo confirm. Bari ka gani, ka gani? To na taɓa ne confirm, dai ne maka watermark na, ka gani? So na riga zan taɓa shi yanzu, ina taɓa shi ne confirm, zai buɗe mun insha Allah, za ta buɗe successfully. Ka gani nan gurin yake ba? To zan taɓa ta, za gani za ta buɗe insha Allah. So babu, kana gani, ka gani, yanzu za ta buɗe successfully insha Allah. So kaga tana buƙatar ka sa password ko thumbprint, bari in sa mata thumbprint. Bayan ka riga da ka sa password ko thumbprint, sai ka zo ka ce yes, confirm. Ka gan shi a nan gurin, wannan wallet naka zaka iya address ne zaka iya kwafa, ma'ana wanda zaka iya receive, sai in ce confirm. Kawai confirm zan taba, na taba confirm. To babu, yanzu kawai za ka ta buɗe. Wow, balance na ga 100, ka gan shi nan ga in text. To kowa haka zai biya buɗe Pi Network wallet address. Kada ka yadda ka je ka yi downloading din wani application ka ce wai ka yi downloading din Pi wallet address. In ka haka ka shiga hannun scammers. Wannan ce hanya kaɗai za ka iya kai testing, ma'ana ka buɗe wallet address naka a cikin Pi Network browser. Don haka nake cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan bidiyo ta burge ku, da Allah ku ƙoƙari ku mana subscribing, sannan ku yi mana sharing din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Insha Allah dukkan wani update in ya zo akan harkar Pi ko kuma harkar online business. Daga nan muke cewa mun kawo ƙarshen wannan bidiyon. Arewa Computer sign out.